على أشرف المرسلين محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. يا مسلمين، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna yi ma Allah Tabaraka wa ta'ala godiya ya sake dawo da mu wannan darasi na Almiskul Azfari, sharhin Kitabul Akhdari na Abdurrahman. Yau 21 ne ga watan 5, hijirar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama 1442. Muna cikin wato wannan littafi na Ahlari, kuma wadda aka yi masa sharhi aka kira shi da Almiskul Azfari. Mun zo inda yake magana akan wato sharuɗa na al'amru bil ma'ruf wa nahyu anil munkar, kuma mun yi maganganu akan sharuɗan da aka sa wa mutumin da zai yi umarni da abu mai kyau ya hana munanan ayyuka. Akwai abubuwa guda bakwai wanda mun tattauna su a darasin da ya gabata. Yanzu za mu ɗora ne akan wa ya harumu alaihi al-kadhib wal ghibati wan namima, abinda mai Ahalari ya yi magana akan abubuwa guda uku. Amma kafin mu shiga akwai wato tambayoyi. Kamar yadda na faɗa, wasu sukan so su yi ta ba mu labari kafin su yi tambaya. Ka rubuta tambayar ka kawai, dogon labarin yana yin yawa. Na farko ya ce, malam, muna wa malam fatan lafiya, Allah ya sa amin. Ya ce, malam, muna neman alfarman bayani akan karatu gani kasancewa mun jima ba mu ba ma yi, kuma yanzu za mu koma kuma jarrabawa za mu yi akan lokacin da karatun in mun yi za mu fahimta. To wannan yana magana, ina ga kamar watakila za a koma jami'a, kuma daga an koma jarrabawa za a yi, kuma karatun da suke yi yanzu an daɗe ba a yi ba. To shawara abinda zan baka dama, shi ɗalibi muzakara aka san shi da shi, dole ya tsaya ya ta yi nazari. Ai dan malaman jami'a suna yajin aiki, ba kuma cewa aka yi duk note ɗin da aka baka ka je ka ajiye ba za ka yi karatu ba. Kamata ya yi dama ka yi ta karantawa, kana practicing. Abin da ya kamata kenan, saboda ko da yaushe ta faɗo yi za a yi. Amma in kana zaune ne kawai shikenan, to wannan ko da lokacin da ake makarantar ma in ba karatun kake ba, ai ba za ka ci jarrabawar ba. Don haka dole ya zamanto, ina baka shawara, ka koma ka rinka nazarin note ɗinka, kuma ka rinka haɗawa da addu'a. Ya ce, malam, idan mutum yana sallan salatu tasbihi, sai lokacin da za a yi azkar ɗin, misalin kaman tasowa daga ruku'u. To wannan ma ina ga tambayar kan ba ta da ma'ana, ko kuma bai fito da ma'anarta ba. Ina ga salatu tasbihi da muka yi magana ba ta da lokaci, a mafi rinjayen lokaci, a mafi rinjayen maganganun malamai ba ta da lokaci. Don haka kana iya yin ta da daddare, kana iya yin ta da rana, salatu tasbih. To banga kuma haɗuwarta da lokacin azkar ba, ba ta inda suka haɗu ai.
Saboda azkar na safe daban, na yamma daban. Kuma lokacin da ake azkar na safe ba lokacin sallah ba ne. Lokacin azkar na yamma shi ma bayan an yi sallar la'asar ne. Saboda haka babu abin da ya haɗa sallar wannan da wannan. Watakila ban fahimce shi ba sosai. Kai ka rubuta ne? Na ce kai ne ka rubuta? A tun ba kai ka rubuta ba, ai ba wani bayani da za ka mana. Duk abin da za ka faɗa fiƙihunka ne, ni ma kuma fiƙihuna ne. Amma mai doron nassin tambayan shi ne ya kamata ya gaya mana. Wanda dai za ka iya fahimta, ni ban fahimta ba. Na'am?
Ya ce ya ɗago tasbihin da zai yi bayan ya ɗago sai manta bai yi ba. Ya ce in ya gama ko daga baya za a yi wa gyara.
A tasbihi a cikin ruku'u kenan? Gaba ɗaya tun da ya sunkuya bai yi tasbihin ba, to me yake yi da ya sunkuya? Kawai shiru yayi? Ai sallah in dai ka saba yin ta, ina ga kowane mataki ka shiga nata ka san abin da za ka yi. Yawa, amma kana iya mantawa baka zauna ba, kana iya mantawa ka bayyana karatu ko ka asirta, amma dai karatun kam yana nan, ba wai baka yi shi ba ne. Sai dai watakila ka yi wani abu, amma a ce ka yi ruku'u, to me kake yi? Baka saba ba ne da sallar? Sai kai ruku'u sai kai shiru? Kuna ganin zai yi? Ina ganin dai akwai wani abu wanda ban fahimta ba wanda shi mai tambayar watakila bai abin nan ba. Yake cewa tambayarsa ta huɗu, Malam, ina roƙonka da ‘yan uwa musulmi maza da mata, don Allah su sa ni a addu'a. Ina so na yi aure, abubuwan kuma sun tsaya. To, a yi masa addu'a akan Allah ya buɗa, don abubuwan sun tsaya, yana son a buɗa su. Sai ku taya shi da addu'a, muna fata Allah ya buɗa. Sannan malam, ina neman shawara, laifi nake wa Ubangiji wani lokaci sai na tuba, sai na sake aikatawa. Irin bayan sati ko wata, wato ko wata da kullum aikin zunubin nake yi, amma na yanzu sai na yi, sai na jima ban yi ba, sai na sake. Ina neman shawara ga malam, wane mataki zan ɗauka? Na gode. Matakin da za ka ɗauka shine ka daina. Ko kuna ganin ba shine mataki ba? Akwai wani hadisi da yake cewa wanda ya nadama akan zunubinsa ya tuba, ya sake dawa ya yi, to Allah ya ce zai gafarta. Amma abin da ɗai ake neman su da shi shine kar ya ganganci. Domin ka shiga layin ganganci, to Allah kuma tabaraka wa ta'ala baya son masu yin ganganci. Don haka ka tuba ka daina, kuma kai ta roƙon Allah ya tabbatar da zuciyarka akan dainawa. Wannan insha Allah Allah zai karɓe ka. Muna fata Allah ya yaye mu. Wani ya ce, assalamu alaikum, fatan alkhairi gare ka malam. Allah ya ƙara lafiya da nisan kwana. Malam, dan Allah ina so a warware min ishkali da yake cikin aikin prison service. Wato ban abin nan ba. Malam, ina da malam, da gaske ne Annabi Yusuf alaihi salam ya la'ance su? Ya aikin yake a mahanga Na musulunci. Na gode, malam. To, ni ba ni da wani nassi da aka ce Annabi Yusuf ya la'anci prison. Ba ni da wannan nassin. Idan kuma kana magana akan kurkuku ne, abinda ya saka Annabi Yusuf cikin gidan kurkuku zaɓin kansa ne, ba zalunci ba ne. Ƙur'ani haka ya faɗa, cewa yi rabbi sij ahabbu as-sijnu ahabbu ilayya. Shi ya zaɓa da kansa, ba zalunci ne ya kai Yusuf gidan kurkuku ba, ballantana ya la'anci mutanen gidan. Ban sani ba ko an fahimta. Akwai waƙafa har guda bakwai akan kissar shigar Annabi Yusuf cikin gidan kurkuku. Idan an ce waƙafa, shine wata 'yar tsayawa a yi maganganu, a faɗi dalili, a guda bakwai ne. Babu inda Annabi Yusuf ya yi magana akan mutanen gidan kurkuku waɗanda suke aiki a gidan kurkuku. Ya yi magana ne kawai akan mutum biyu wanda suka shiga gidan kurkuku tare da shi. Ya sahibai sijini amma ahadukuma fa yasqi rabbahu khamra wa amma al-akharu fa yuslabu fa ta'kulu at-tayru min ra'sihi qudiya al-amru allazi fihi tastaftiyan. Waɗannan abokan shigansa kurkuku ne, ba akan ma'aikatan kurkuku yake ba. Idan kuma kana maganan kurkuku ne, to yana nuna maka kenan tun zamanin Annabi Yusuf ma akwai gidan kurkuku. Sannan Annabi ma ya tsare wasu mutane a gidan kurkuku har kwana 6 saboda an yi kisa, amma ya ce duk a tsare su sai an yi bincike. In ya tabbata laifinsu ne, shikenan a musu hukunci, in bai tabbata ba a sake su. Don haka a musulunci akwai tsare mutum a gidan kurkuku. Kar ka musu rinto. Yawa, kar ka musu rinto. A musulunci ana tsare mutum. Sayyidina Ali a gwamnatinsa ma ya tsare wani, ya ce tuhuma ake, sai an gama bincike. Sa'an nan a musulunci an san cewa mutumin da ya sata ya tabbata da komai, a yanke hannunsa na dama. Idan ya sake yin wata, a yanke ƙafarsa ta hagu. Idan ya sake yi, a wani ƙaulin a yanke hannunsa na hagu. A wani ƙaulin idan ya sake yi, a yanke ƙafarsa ta hagu. Idan ya sake yi, to a kai shi gidan kurkuku. Kaga akwai kurkuku kenan. Ba wancan hukuncin muke son ka gane ba, ka gane akwai gidan kurkuku a musulunci. Amma a wani ƙaunin cewa aka in yi sata ta farko a yanke masa hannun dama in ya kai nisabi, in yi ta biyu a yanke kafarsa ta hagu, idan ya ta uku a kai shi gidan kurkuku, kar a yanke masa kowanne don ya samu abin shiga banɗaki. Ɗaya ruwayar haka take, nan ma dai yana nuna akwai gidan kurkuku. An gane? Yawa, don haka a musulunci Sayyidina Umar ya tsare wasu mutane saboda binciken tabbatar da laifi. Amma duk inda haddi ya tabbata ba a tsare mutum. Misali, an yi kayi zina da shaidu da komai, ba a buƙatar ajiye ka a gidan kurkuku. Abinda ake buƙata shine ga shaidu ga komai ya tabbata kayi zina, a maka haddi, sake ga tafi. In na kisa ne to a jefe ka, in na maka bulala ne sai a maka guda ɗarin ka kawai ka tafi, ba kwana gidan kurkuku. Amma idan kai laifi kuma shari'a ba ta iya tabbatar da laifi ba, yanzu tana bincike ne, to ya halatta a tsare ka a gidan kurkuku iya kwanakin da masu bincike za su gama bincike. Wannan a musulunci akwai shi, kar ka ɗauka zalunci ne. Ban sani ba, an dai gane abin da nake nufi ko? Saboda haka akwai gidan kurkuku. Amma cewa Annabi Yusuf ya la'ance su, wannan gaskiya ni ban san shi ba, ba ne da wani nasi akai. Kuma duk ta'ammulat da malamai suka yi ta rubutu akan kissar Annabi Yusuf, ba inda aka rubuta wannan. To kuma kaga kamar rinto ake son a yi yanzu a samu yadda za a yi ala'anci mutanen gidan wa. To wannan ba daidai ba ne ka rinka irin wannan tunanin. Kuma duk inda aka samu kurkukun zamanin Umar ko zamanin Annabi, Da aka tsare wasu mutum kusan shida, kwana 6 ana tsare da su saboda ana ta bincike sai an gano. A tsare da su ake. Kuma dole ka san Annabi ya sa akwai masu kula da gidan, su ne ganduroba, wanda kuma su kake nema ka yi magana a kansu. To akwai su suma a musulunci. Abinda kawai Allah ya hana shi ne ya hana zalunci ta kowane ɓangare. Yawa, su ma gandrobas bai kamata su yi zalunci ba, alƙali ma bai kamata ya zalunci ba, mai shari'a bai kamata ya zalunci ba, wanda ya laifi bai kamata a zalunce shi a masa hukuncin da ya fi ƙarfin laifinsa ba. Amma a musulunci ana tsarewa. Na fata an fahimta. Don haka babu wani nassi da yake cewa mutanen gidan prison ga abin da aka musu, babu wannan. Sai dai kawai abin da ake jan hankali shine kowa ya aikinsa tsakaninsa da Allah. An gane? Bambancin yanzu da da, musulunci kawai ya fahimci cewa in laifinka ya riga ya tabbata to hukunci za a maka, ba tsare ka ba. Nan kuma kaga sai a ce ga hukunci ga tara, ka zaɓi ɗaya. Ko ka je gidan kurkuku kai ta zama saboda ba ka da yadda za a yi ka biya kuɗi. A gane? To a musulunci kuma ba haka ba ne. In ya tabbata laifinka ne kawai yanke ma hukuncin za a yi. In na yanke hannu ne sai a yanke ma hannu. In na a maka bulala ne sai a maka bulala ka tafi gidanku. Tsare ka kuma da ake, ana tsare ka ne kafin a tabbatar da laifi. In an tabbatar da laifi to kawai in na bulala ne sai a maka bulala a ranar, ka kama hanya ka tafi gidanku. Sannan ya halatta kuma a tsare ka don ana neman gaskiya, saboda in ba a tsare ka ba, in an sake ka gudu za ka yi, ko ba za ka gudu ba? Tambayar ka ake, ba za ka gudu ba? To shi yasa za a kama ka a tsare don hukuma ta gama bincikenta. Wannan akwai shi. Mu dawo kan littafin mu ko? Babu ba'd ma ya harumu alal mukallaf min kaba'ir zunubi wa afatil lisan. Babin da zai yi bayani akan abin da ya haramta akan baligi min kaba'ir zunubi, na daga manya-manyan zunubai, wa afatul lisan, da aibubbuka irin na harshe wanda harshe yake aikatawa. Nassin mai Ahalari ya ambaci abubuwa guda uku, malam ya ɗauko su kuma akan su zai yi darasin. Wa ya harumu alaihi alkadhib, ya ce an haramta, ya haramta a kansa, akan shiwa baligi. Abin da ya haramta a kansa alkadhib, ƙarya. Haramun ne akan kowane baligi yayi ƙarya. Sai dai za mu zo mu yi maganganu, akwai watakila ya halatta a inda ya halatta, ko a inda ƙarya take zama makruhi, ko a inda za ta zamanto haram, ko a inda kuma za ta zamanto kila ma mustahabbi ne kai ƙaryar, har ma ladan mustahabbi za a baka in kai ƙaryar. Amma ko ina da mahallinsa. Amma dai yanzu mala ya ce wa ya harumu alaihi alkadhib, ya haramta a kansa yayi ƙarya. Wal ghiba, haka nan giba. Giba shine ambaton mutum da abin da baya so. Shi ma za mu yi bayani, tana da matakai sun kai kusan bakwai, wanda akwai inda za ka yi gibar mutum amma ba ka da laifi, akwai kuma inda kana yin za ka shiga uku da zunubin da za ka ɗauka. Wannamima, ya ce ya haramta a kansa annamimanci. Shi annamimanci wani abu ne wanda ake yin sa a ɓoye. Shi yasa ma wasu malamai suke ta'arifin annamimanci da as-sautul khafi, magana ɓoyayya. Shine ka ɗauki maganar wani a nan, ka je ka samu wani ka gaya masa, wanda ba za ka iya faɗa a gaban shi ba. To ka yi nama, shine ka ɓoye zance kuma ta hanyar munanawa da aibantawa. An gane? To shi ko Annabi ya ce ba za ka shiga aljanna ba. Annamimanci zai hana ka shiga aljanna duk sallar ka kuwa. Shine ka ɗauki zancen wani ka kai gidan wani da niyyar ɓata tsakani. Wannan shi kaɗai ya isa ya hana ka shiga aljanna duk da sallolinka. Saboda mutane su daina ɗaukar sallah kawai ta zama musu garkuwa, su ta yin abin da suka ga dama.
Wala ko kula sallar ka ba za a yi ba saboda wasu munanan ayyuka da kake, ko kula ta ba za a yi ba. Dan haka ka kiyaye kanka da harshe. Sharhul Gharib shine zai maka sharhi akan baƙin kalmomi. Yace al-kadhib, menene al-kadhib? Me ƙarya? Shine ya ce khilafu sidqi, sabanin gaskiya. Duk abin da ba gaskiya ba to sunansa me? Shine al-kadhib. Duk abin da bai zama mai ba gaskiya ba sunansa me? Ƙarya. Sai ya ce wa huwa al-ikhbaru, shine ka ba da labari an shay'i akan wani abu, bi khilafi ma huwa ma'al ilmi, da sabanin abin da ya zamanto shine ilmi, sai ka ba da labari sabanin ilimi, to kayi me? Kayi ƙarya. Wato bi khilafi ma huwa ma'al ilmi, da sabanin abin da aka san shi a ilmance, bi haqiqati waqi'ihi, da haƙiƙanin yadda abin ya abu. Yanzu misali zaka taho ka zo bakin cross ɗin nan, sai ka ga mutane a tare ta can yamma, kai kuma nan zaka yi, sai ka yi nan, sai wani yana tambayar ka, na ga mutane sun haɗu ta wurin ka ɓullo, me yake faruwa? To amsar ka shine baka sani ba, shine gaskiyar abin da ya faru. Amma in ka ce accident ne aka yi, aka je aka zama ba accident ba ne, sunan ka me? Makaryaci. Don ka faɗi saɓanin abin da ilimin abin yake ba haka yake ba. So kawai amsar ka shine ban sani ba. Yawa. In kuma kana son ka ƙara ka ce ban sani ba, amma na ga mutane sun haɗu. Ka ga mutane sun haɗu kuma haƙiƙa ne mutanen sun haɗu, amma me ya faru ban sani ba. So ka kiyaye ba da labarin da baka san shi ba, don shine kayi ƙarya. Sai algiba. Menene algiba? Shine ce an tazkura akhaka min wara'ihi, shine ka ambaci dan uwanka a bayansa, baya nan sai ka ambace shi, kuma bima fihi min uyubin, da abin da ke cikinsa na aibi, ka ambace shi da wani abu wanda yake aibi ne, amma sai ka ambaci abun kuma a bayansa. An gane? Yanzu misali yadda muke zaunan nan, watakila wani bai yi wanki ba, sai ya tashi ya fita, ko sai wani ya ce wancan me ya fitar da shi, ya ce oh ƙazamin nan. Kaga kalmar ƙazami aibi ne wanda ba za ka ambace ta a gunsa ba, ko za ka iya gaya masa? To wannan giba ce. Ko kuma da ya tashi fita ya ce na ga mutumin nan ya fita, na ga kamar a kusa da yake, ko ce ɗan gajeren nan. Eh to kaga ba za ka iya faɗa ɗan gajeren nan ba a gabansa, ko za ka iya faɗa? To aibi ne kuma giba ce. Yanzu ka yi giba. In ka ce dogon nan fa, nan ma za ka iya faɗa ka ce dogon nan a gabansa? Ko da kuwa dogon ne? Ba za ka faɗa ba ko? To duk abin da ka san aibi ne ba za ka faɗe shi ba a gaban mutumin yana nan. To in ka faɗe shi bayan baya nan, sunansa mai giba. Yasturuha wa yasu'u zikiruha, wadda in a gabansa ne za ka ɓoye wannan abun, amma in a gabansa ne, ai in baya nan za ka faɗa. Sannan in ka faɗa wa yasu'u zikiruha, in kuma ka ambata a gabansa zai munana masa, zai ji ba daɗi, shi yasa ka ƙi faɗi don yana nan. To in baya nan ka faɗa to ka yi gibas. Wannan shine giba. Annamima. To sai annamimanci. Annamima fil lugha, abinda ake nufi da annamima a cikin lugar larabci shine alkitaba, kamar rubuta wani abu. Wan namima sautul kitaba, abinda ake kira da namima shine sautin da yake fitowa lokacin da ake rubutu. Idan kana rubutu akan wani abu, akwai sauti da yake fita?
To wannan sautin shi ake kira wato namima a lugar Larabci, ba a shari'a ba. Namima, saboda ai wani sauti ne yake fitowa daga wani guri zuwa ga wani abu, kuma kai da kake rubutun kai kake jinsa, haka ne? To wanda zai ɗauki maganar wani ya je ya samu wani, to ai sautin da yake fitaswa wadda kaɗai ake gaya mashi yake ji, amma wadda ake faɗan magana a kansa baya ji. To wannan namima ce. Wakila a wani faɗin cewa kai as-sautul khafi shine sauti ɓoyayye, min harakati shay'i, wato sauti ne ɓoyayye daga motsin wani abu. Wal jam'u, jam'insa shine a ce nama'im, an gane? Wato kamar jam'i ne na annamimai. Fannamima, ita annamimanci, an yanqulal insan, shine mutum ya ciro zikiran qabihan, wani ambato mummuna, sai ka ciro shi daga wani, an shaksin, daga wani mutum ka ciro wannan maganar, ila shaksin, ka kai ma wani mutum. Wannan shi ake kira annamimanci. Ka je ka yi wa mutum sallama misali, ya fito, ka ce ya me yake tafe da kai? Wane? Yanzu za ka ciro mummunan labari daga wancan ɗin, sannan za ka ba ma wannan. Wannan shi ake kira annamimanci. Annabi ya ce ba za ka shiga aljanna ba saboda wannan. Saboda wannan ba za ka shiga aljanna ba. La yadkhulul jannata namam. Annabi ya ce duk annamimi ba zai shiga aljanna ba. Wanda zai ɗauki zancen wani dan ya je ya munana wani ga wani mutum. Ka ji abin da wane ya yi kaza da kaza da kaza da kaza da kaza. To kai kuma kana zaune kana girgiza kai ana gaya ma. To tun daga farko kar ka saurara. Daga ya fara cewa wane, in dai ba alheri zai faɗa ba, to kar ka saurare shi. Ka ce yi haƙuri, ba zan saurara ba. In wannan ya kawo ka, tafi da abinka. To kaga wannan aikin da kai yanzu na cewa in wannan ne ya kawo ka ka tafi, ba ka kare mutuncin wanda za a ciwo mutunci ba ko? To akan wannan shi kuma sai annabi ya ce Allah zai baka aljanna, shi kuma wancan Allah zai bashi wuta. Wanne za ka zaɓa yanzu? Amma kuma da yawa in an kawo maka sararwa ne baka kora, saurarawa kake. Saboda haka kai ma ɗaya ne da kai da wanda ya kawo, duk ɗaya ne, zaɓa ba za ku shiga aljanna ba. Duk ɗaya ne. In dai baka kora ba, to ba za ka shiga aljanna ba. Sai in ka kora, ka tsare ma wannan mutumin mutuncinsa, to sai annabi ya ce Allah kai kuma zai kare ma duk mutuncinka, ba zai bari ka zuba har cikin wuta ba, ba zai bari ba, saboda ka kare mutuncin wani. Yanzu da ana wannan jama'a da ba a daina annabimancin ba na. To amma yanzu in an zo an ma sallama, mutum ya zo ya maka sallama kuma ya kawo maka zunubi har gidanka, kana kwance lami lafiya, lami lafiya kana cikin gidanka, mutum ya sallama ka fito, sannan ya fara gulmar wani, ya kawo maka zunubi har gida, har ƙofar gidanka ba wani zai je, ko ba haka ba ne? Da Allah, musuluncin nan yana tsare mutuncin mu jama'a. Baya son ya ga an ci mutuncin wani. Sharh, malam zai yi sharhi. Zakara al-musannif rahimahullah, mawallafin Ahadari, Allah ya masa rahama, ya ce ya ambaci salasata, abubuwa guda uku. Waɗannan abubuwa guda uku min akhtaril kaba'ir zunub, suna daga cikin mafiya hatsarin zunubi, mafiya hatsari. Tabbas suna cikin mafiya hatsari, don ɗaiɗai ne za ka samu cikin mutane wanda ya kuɓuta daga wannan. Wa ashna'u afatul lisan, kuma yana daga cikin mafiya munin abun da ba a so na aibubbukan harshe, al-muhlika, waɗanda suke halakar da mutum, kai ba ma mutum shi kaɗai ba, allati tudammirul mujtama'at, wanda take halakar da al'umma. Suna wannan abun yana halakar da al'umma. Wa tafsudu, tana ɓata al'umma. Wa sha'ijul qara, Qaraba, kuma tana kawo jayayya da ɗaiɗaituwar dangantaka. Ƙarya da annamimanci da giba suna sa dangantaka ta ɗaiɗaice. Idan a dangi an samu mai yin wannan, ya ɗauka ya je ya samu wancan ya faɗa, ya ɗauko na wancan ya gaya ma, to yanzu dangantaka za ta lalace, zai kawo ɗaiɗaituwar al'umma. Wa taqta'ul arham, tana yanke kuma zumunci. Wani in ya zo ya jibga ka akan gibar da ƙaryar da annamimancin da yayi, to shikenan sai kai ma ka ɗauki zafi, ba zan sake zuwa gurinsa ba. Kaga kenan zumunci ya mutu yanzu, saboda ƙaryar maƙaryaci, saboda annamimancin annamimi, saboda gibar mai giba. Wa tafsudul mawaddatul ikhwan, sa'annan soyayyar ƴan uwantaka sai ta ɓaci. Duk da ƙarya tana faruwa, da annamimanci yana faruwa, da giba yana faruwa. Wala yattasimu abdun bi ihdahunna, wani bawa ba zai ambatu da irin wannan halin ba, illa wa qad jana ala nafsihi ithman kabira. Ba wani wanda zai siffantu da ɗaya daga cikin waɗannan abubuwa face sai ya jawo makansa zunubi mai girma. Duk wanda ya ɗau harkar ƙarya, ko ya ɗau annamimanci, ko ya ɗau giba, to sai ya jawo makansa zunubi mai girma. Wa azaban alima, da kuma azaba wacce take mai raɗaɗi. Malai ce in lam yatub min zalik, idan bai tuba daga hakan ba. Yace wa hiya muharramatun bil ijma, waɗannan abubuwa guda uku haramun ne ijma'in malamai. Babu wani malami wanda ya taɓa ce maka ɗaya daga cikin waɗannan abubuwan ya halatta kai su. A'a, ijma'i ne akan cewa haramun ne ƙarya, haramun ne giba, haramun ne annamimanci. Fal awwalu minha, mala ce ɗaya daga cikin su ko na farko daga cikin su, yace al-kadhib, ita ce ƙarya. Wa huwa al-ikhbaru an shay'i, shine ka bada labari akan wani abu ala ghairi ma huwa alaihi, ka bada labari ba akan abinda labarin ya afku ba. Qala ta'ala, Allah yace wala taqfu ma laysa laka bihi ilmun, kar ka tsaya akan abin da baka da ilimi da shi. Duk abin da baka da ilimi kar ka tsaya a kansa. Wannan ko za ka samu a yi ta musu, a yi ta jayayya, hatta a cikin addinin nan za ka samu mutanen da ba su da ilimi suna ta jayayya da juna. Kowa in an ce kawo nassi sai ga ba zai iya kawowa ba. To me yasa za ka tsaya kai ta jayayya ba ka da nassi, ba ka da nassin Ƙur'ani, ba ka da hadisi, ba ka da ijma'in malamai, amma kana jayayya? To akan me ka tsaya ka dage kai ta ja kuma ba ka da nassi? Bayan ba ka da nassi ma wani lokacin har Allah kake roƙo ya tsine ma, in ba haka bane Allah ya tsine ma, haka za ka yi ta faɗa. Bayan fa ba ka da nassi ma tukunna har roƙon Allah kake, in ba haka bane Allah ya yi ma kaza. Akan me za ka yi ta gayyato Allah sai ya tsine ma? Akan me za ka yi ta gayyatar Allah sai ya la'ance ka? Akan me za ka yi ta gayyatar Allah sai ya maka azaba? Saboda me? Ba daidai ba ne. Qala ta'ala, Allah ce wala taqfu ma laysa laka bihi ilmun. Wa qala subhana, a wata ayar kuma Allah ya ce ya ayyuhallazina amanu, ya ku waɗanda kuka yi imani, ittaqullaha, ku ji tsoron Allah, wa kunu ma'as sadiqina, ku kasance cikin masu gaskiya. Duk mai imani yayi ƙoƙari ya saka kansa cikin masu gaskiya. Kar ka yarda a same ka cikin maƙaryata. Allah bai yarda da wannan ba. Ka yi ƙoƙari a same ka cikin masu gaskiya. Wa qauluhu ta'ala, da faɗin Allah da yace innama yaftaril kadhiba, ai masu ƙago ƙarya su faɗa, Lallai masu ƙagar ƙarya su faɗa, allazina la yu'minuna bi ayatillah, su ne waɗanda ba su yi imani da ayoyin Allah ba. Duk wanda kaga zai shirga ƙarya ya ƙago ta ya faɗa, so bai da imani da ayoyin. وعن ابن مسعود رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: إن الصدق يهدي إلى البر، وإن البر يهدي إلى الجنة، وإن الرجل لا يصدق حتى يكتب عند الله صديقا، وإن الكذب يهدي إلى الفجور، وإن الفجور يهدي إلى النار، وإن الرجل لا يكذب حتى يكتب عند الله كذابا. Hadisin ɗan Mas'udu, Allah ya yarda da shi, daga Annabi tsira da amincin Allah su tabbata gare shi ya ce, inna sidika, lallai ita gaskiya, yahdi ilal birri, tana shiryar da mutum ne zuwa ga bin Allah. Duk inda ka yi gaskiya, to gaskiya za ta ɗora ka akan bin Allah. Wa innal birra, shi kuma albirra akan aikin alheri, shi kuma aikin alheri yahdi ilal janna, yana shiryar da mutum ne zuwa gidan aljanna. Wa innar rajula, manzon Allah ya ce lallai mutum la yasduqu, zai yi ta gaskiya, yana ta kirda don gaskiya a cikin al'amarinsa, hatta yuktaba inda Allah siddiqa, har sai an rubuta shi a wajen Allah shi mai gaskiya ne. A rubuta ka a wajen Ubangiji, wane mai gaskiya ne, shikenan ka haye, an gama. A wajen Allah fa aka rubuta ka. In wani ya zo yana ta ihu kai ƙarya kake, ka rabu da shi kawai. Allah ya riga ya rubuta a wajensa cewa kai mai gaskiya ne. Wa innal kadhiba, to ita kuma ƙarya, yahdi ila al-fujur, tana shirya zuwa ne zuwa ga fajirci. Dukkan aikin da ba bin Allah ba ne, to fajirci ne. Wa innal fujura, shi ko fajirci, yahdi ila an-nar, yana shiryar da mutum ne zuwa ga wuta. Wa innar rajula, lalle shi mutum, la yakzibu, zai yi ƙarya, ya ta yin ƙarya, hatta yuktaba inda Allahi kazzaba, har sai an rubuta shi a gurin Allah shi maƙaryaci ne. To in an rubuta ka a gurin Allah kai maƙaryaci ne, to za a tayar da kai ranar tashin alƙiyama cikin maƙaryata ne. Kaga mutum ya shiga uku kenan. Mutum ya shiga uku. Wa amduhu, ganganci da yin ƙarya, kai rinka yin ƙarya da gangan, kad yakunu haraman, wannan ya kasance haramun ne, mutum da gangan ya keta ƙarya, haram. Idza kana bi ghairi manfa'a, idan ya kasance ƙaryar da kai ganganci kai, kuma sai kai ƙaryar ba a inda za ta amfanar ba. Zai iya yiwa ka san ƙarya ne, amma ƙaryar akwai amfanin da za ta jawo makanka ko ma wani. To wannan akwai maganganun malamai akai, ina fata kuna fahimta. Au ko kuma yayi ƙaryar liyaqta bihi haqqal muslimin, haqqal muslim, domin ya yanke da wannan ƙaryar zai yanke haƙƙin wani mutum musulmi. Zai iya yiwa ko a shari'a ko a wani abu, sai ka je ka yi ƙarya, wannan ƙaryar ta jawo dalilin rashin samun haƙƙin wani. Zai iya yiwa ko kuma da gangan kai za ka yi ƙarya don kada ya samu wannan haƙƙin. Ana yi? Na'am. Yanzu misali an ba wa mutum wani muƙami ne, an riga an ba shi, sai ka je ka yi ƙarya, ka faɗi wasu ƙarerai, kuma shikenan sai a karɓa. Ko kuma a'a, aiki ya yi ma, ka je ka yi ƙarya don kada a biya shi ko kada haƙƙin sai kai. To waɗannan dukkansu haram. Fatajibu minhu tauba, wajibi ne ka tuba.
Na farko kenan, wajibi ne ka tuba. To in za ka tuba, me za ka faɗa? Ka ce astaghfirullah, shikenan sai ka zauna? To ba haka ake ba. Bayan ka yi astaghfirullah, mala ya ce wal istihlal. Idan da ƙaryar da kai ta haramta ba wani ne, to yanzu ka je ka nemi halacci. Shine bayan ka tuba tsakaninka da Allah, sai ka je kuma ka same shi ka ce to na yi ƙarya, an hana ka kaza, ka yafe mu. To shine yanzu kana neman istihlali, kana neman wancan zunubin a warware shi. Domin in ya ce ya yafe, to shikenan yanzu ne ka fita daga haram ya dawo halal. To irin wannan al'amarin yana da wahalar sha'ani, domin yana da wahala ka yi wa mutum ƙarya sannan ka je ka same shi ka ce masa ƙarya kai. So nan kuma shaiɗan ne zai zo ya same ka ce tabda ai kuwa. To shikenan sai ka ga, shikenan sai ka ce to bari kai ta istighfari, to ba za ka karɓa ba. Domin istighfari yana tasiri ne tsakaninka da abin da ya shafe ka da Ubangijinka, ba abin da ya shafe ka da haƙƙin wani ba. To yanzu misali mutum ya je ya nemi matar wani, ana yi aiko? Kuma har akai ga zina, wani bayani za ka zo ka yi masa ka nemi halacci? Za ka je ka same shi ka ce to ranar kaza an yi kaza an yi kaza, amma da iyalinka ina fata za ka yi haƙuri ka yafe mu. Ya za a yi? To idan kai sata fa ya fi sauƙi ko? Ka je ka ce kai ne ka sace masa motar nan da da aka yi ta nema aka rasa, kai ne ka sace, ko mashin ɗinsa, ko motarsa, ko takalminsa, ko agogonsa, ko kuɗinsa, ko wani abu, shi ya fi maka sauƙi ko? To wancan ɗin ya za ka yi? Tunda yanzu ana neman ka da sai ka nemi halacci. Ka sa kanka cikin me? Cikin fitina. Akwai waɗanda su kuma suna nan wai zinar ma wai ba za su yi ba sai da matan aure. To waɗannan ya za a yi da su? So dole ku yi haƙuri. Wasu mutane kuna kallo za su shiga wuta ranar tashin alkiyama, wallahi bayar da za ka yi, ko babanka ne kuwa. Saboda wani ya san abin da uban shi yake yanzu mummuna ne, ya sani aikin ƴan wuta ne kuma ya sani. To ka yi ƙoƙari ka gaya masa, sai ka faɗa ne za ka kuɓuta. Ba wanda ya ce ba za ka gaya wa mahaifinka gaskiya ba, ko ka gaya wa mahaifiyarka abin nan gaskiya. Amma sau da yawa za ka ga ko ƙarya mahaifinka ya zo da ita sai ka mara masa baya, ai baka taimake shi ba. Ko ƙarya ne mahaifiyarka take yi a cikin gida ba za ka faɗa ba? Ya kamata sai ka faɗa, don shi ne ka yi adalci. In ba ka yi ba wannan Allah zai tambaye ka, dole sai ka faɗa. To mala ya ce illa annal kadhiba allazi yaqta'u bihi malal muslimin, ya ce sai fa ƙaryar da kai wadda ta sa aka yanke dukiyar musulmi da ƙarfin shari'a, kai ƙarya aka haramta masa haƙƙinsa ne, to shi wannan ashaddu min al-awwal, ya fi zunubin kai ƙarya da gangan, laifinka ya fi nasa. Don wancan ƙarya kai watakila ƙaryar tsakaninka da Allah ne kuma ka sani ka ganganta yin ƙaryar. Wannan kuma ƙarya kai bayan ƙaryar ka yi da gangan, kuma bayan ka yi da gangan ka toshe haƙƙin wani, abu uku ne. Don haka wannan ya fi tsanani. An gane? Yanzu kana jin wani sai cinye gonarku ko ta gado ko wani abu, sai kuma wani lauya ya zo ya tsaya masa. Ni ina mamakin wasu lauyoyi musulmai wallahi da sun san abun ba gaskiya ba ne suke zuwa su tsaya. Ni ina mamakin mutum. Kai lauya ka san wannan abun fa ba gaskiya ba ne, wallahi ka sani ba gaskiya ba ne. Dan me wani maras gaskiya zai zo ya ɗauke ka? Wai sai ya ce neman tuwo yake. Zaka ci tuwo ka koshi kuma zaka mutu, kuma wallahi za a hukunta ka. Wala takun, Allah ya faɗa cikin suratul nisa, kar ka yadda ka kasance kai lauya Lil kha'inina, ga maha'inci, khasiman, ka zo kotu kana jayayya wai dan ka kare shi, kar ka yadda da wannan. Kana lauya, ko da wasa, duk inda kes ya zo ka fahimta cewa ba shi da gaskiya, wallahi kar ka taimake shi. Idan kai wannan sai Allah ya tambaye ka. Lauyar ka iya duniya ne, amma in ka je lahira ba lo. Wallahi ba lo a lahira, haƙiƙa ne a lahira, ita ce gaskiyar haƙiƙa, babu lo. Don haka tun a duniya ka tsaya. Amma ta wasu gurare ayyukanka suna da kyau, in ka ga za a zalunci mutum akan haƙƙinsa, ka je ka kare shi, wannan daidai ne. Amma ka san abu ba gaskiya ba ne, ka zo ka tsaya ai ta yi ana baka kuɗi, za ka cika ƙoshi kuma za ka mutu. Ehe. Wa qad yakunu wajiban. To can cewa ce ƙaryar harabun ne, ko? Yace wa qad yakunu, yana iya kasancewa wajibi. Wajibi ne, akwai inda zai zama wajibi kai ƙarya. Wajibi ne ma shari'a take cewa kai ƙaryar a gurin. Malai ba da misali, kama idza ra'aita insanan hariban, kamar ka ga mutum an koro shi a guje, wani ya koro shi da bindiga yana son zai kashe shi, ya koro shi ne yana son ya harbe shi. Min zalimin, mutumin yana gudu ne daga wani azzalimi, azzalimin kuma yuridu qatlahu, yana son ya kashe wannan mutumin ne. Fasa'alaka anhu, sai ya zo yana tambayan ka, yana cewa baka ga wani mutum ba ya wuce a guje a nan, kuma gashi da bindiga zai kashe mutumin. Fa ajibhu, ka amsa masa. Fa ajabtahu, sai ka amsa masa bi annaka lam tarahu, kace kai baka gan shi ba. Kaga ƙarya kai, wajibi ne kai ƙaryar a nan dan ran wancan mutumin ya kuɓutar da shi. To amma yanzu misali wani yayi sata, ko a irin nan bakin wannan kasuwar ko tasha ko wani abu, ya ɗauki wani abu na ₦10, sai mai kaya ya fara cewa ɓarawo, sai kuma gashi kai ka tsare ɓarawo, ka tsare shi kuma kuka daddake shi, kuka zubar masa da jini, kuka sa masa taya aka ƙona shi, ya mutu. Sai aka je lahira, sai Allah ya tambaye ka ya ce kai me ya ɗauka maka da ka tsare shi kuma kuka dake shi kuma kuka sa masa taya, kai me ya ɗauka maka, me za ka faɗa? Amma kuna yi ko ba kwa yi? To dan me? Dan jahilci? Allah ba zai ƙyale ka ba wallahi, don jahilcin ka ba uzuri ba ne a gurinsa. Dan adam ka tsare. Kuma yanzu da Allah akwai alƙalai retired a nan wajen, ko ba haka ba ne? Kuma yanzu dan Allah da haka ake kama ɓarawo? Kawai dan kaji an ce ɓarawo sai ka fito ka tsare hanya? Kawai in kaga wani mutum yana gudu sai ka afka masa? Dan Allah da haka ake kama ɓarawo? Ba da haka ake kama ɓarawo ba. Wai yanzu tukunna ma dan ka zo ka baza kaya a nan kayi shanya ka tafi ka bari baka sa dan gadi ba, sai ya ɗauka, shikenan sai ka ce masa ɓarawo? A babin shari'a ba ɓarawo ba ne, kuma ɗauka yayi. Saboda layin nan na ƙofar fada kowa yana da yancin ya bi shi. Nan kuma ka zo ka baza kaya kuma baka sa mai gadi ba, ya ga abin ya masa kawai sai ɗauki ɗaya daga ciki. Wataƙila dama ka baza ne don mutane su ɗauka, amma in har kayanka ne to ya kamata ka sa mai gadi. Idan an ɗauka kar ka ce ɓarawo. To yanzu in na zama alƙali a kotun musulunci, na san za ka zage ni wallahi. Wallahi sai ka zage ni, ka ce kaga wannan alƙali ba adali ba ne. Za ka yi ta zagi na, kuma ni ne na bi Allah, kai baka bi Allah ba wallahi. Duk surutun da kake nan baka bi Allah ba, ihun banza kake wallahi. Shi yasa da za mu kafa shari'ar musulunci, ku za ku fara zaginta. Ku ɗin nan ina gaya muku wallahi ku za ku fara. Ka dubi Kitabul Muguni, wai an zo ana babin yadda alkali zai tambayoyi a kotu.
Sai aka zo da wani aka ce ya ce ya yi zina, ba shaida ba komai, shi ya faɗa da kansa. Alƙali yana cewa ka san zina kuwa? A to wanda ya zo ya ce ya yi zina sai ka tambaye shi ya san zina? Ka dubi yadda kamar za sai wato in alƙali zai fara wannan tambayar, wani a gefe zai ce kaji munafikin alƙali ya fara cewa yes, za ka zage shi, wala za ka zage shi. Amma shi ita shari'a cewa ta yi a tambaye shi ya san zina, sai ya ce eh ya sani. Ce to gaya mana me zina. Sai ce shine azzakarin mutum ya shiga farjin mace. Ka san dai ya gama komai ko? Sai ce to me farjin mace? Kaga duk wannan wata hanya ce wacce ake bashi. Ko dai ba a farjinta ba ne, kila matar nan tana da jiki, a kawo ta kotu. Aka zo da ita kotu aka samu tana da jiki. Sai alkali ya ce to ko dai ba azzakarin ka farjinta ya shiga ba, kila ya shiga kwararon jikinta ne kawai, ba farjinta ya shiga ba. Yanzu dan Allah ba za ka zagi alkalin nan ba a gurin? Sai ce eh lalle ko haka ne. Shi kenan sai a ce ya tafi, bai yi zina ba. To kai sai ka zagi alkali, ba za ka zage shi ba tsakaninka da Allah, ba za ka zaga ba. Idra'ul hududa bishubuhat. Manzon Allah ya ce ku kore haddi idan shubuha ta shiga ciki. Makaho ne ya san yana da mata, sai matarsa ta yi bakuwa, dan ta bata wurin kwanciya ta kwanta. Shi ko makaho ya dawo da bukatunsa daga yawace yawacensa, ya zo ya daluba sai ya ji mace kawai tana bacci, shikenan sai ya afka mata. Kafin a ankara ya tafi, ya yi abin da duk ya yi. Sai aka zo kotu a wajenka a alƙali, shin makaho ka take ta? Eh. Matarka ce? Ce haka eh, gidana ne kuma ina da mata. To alƙali ba zai yanke masa hukuncin yayi zina ba a nan. Komin yadda kake son a masa bulala ko a masa haddi ba za a masa ba, saboda shubuha ta shiga ciki. Idra'ul hudud bishubuhat, ku kawar da haddi idan shubuha ta shiga. Shubuhar shi ne gidansa ne ɗaya kenan, yana da mata, ya san yana da ita, kuma ɗakinsa ne, kuma ya same ta tana bacci. Waye ya ce sharaɗi in za ka yi jima'i da matarka sai idanunta biyu? Waye ya ce sharaɗi ne sai idanunta biyu za a yi jima'i da ita? Waye faɗa? A to dan tana bacci wannan ba dalili ba ne na a yi masa haddi. Kawai matarsa ce kuma tana bacci, shi ya ga kawai ya dame ta sai ta tashi, tunda dai zai iya biyan bukatarsa haka, shi kenan ya yi. Sai me? Ya sha banza kawai. Ka yi haƙuri. Saboda haka lamuran nan akwai matsaloli a cikinsu da yawa. Shi yasa za ka ga wani yana gefe yana ta zargin kotu, kotu kaza ce. Ita kotu ba za ta iya yin hukunci ba sai shaidu sun tabbata. Kuma wallahi ko ɗaya ne ya rage, in wata nawa za a yi ana jiransa sai an jira shi saboda cikar adalci. Amma kai kana can kana ta ihun banza, kana ta cewa me yasa ba a yi ba, me yasa ba za a yi ba. Ai ba yin ka ba ne. Yanzu nake gaya maka amsa tambaya, na ce an tsare wasu mutane tun zamanin manzo Allah har kwana 6 ana bincike, kuma tsare su aka sai da ya tabbata ko da laifinsu ko ba laifinsu sannan aka sake su. So shari'a ba abin nan ba ne. So yanzu kun fara ji cewa akwai inda ya zama wajibi a yi ƙarya ko? To sauran bayanai kar ka ci gaba da ɗora wani abu sai mun gama karatun nan. Don in kai wasa za ka zama alkazibu, za ka yi ƙarya, bayan ka faɗi ƙaryar kuma mu zo hukuncin da za mu faɗa ba yadda ka faɗa ba ne. To ka ja bakinka ka shiru, iya inda muka baka ilimin ka tsaya a nan. Za mu aje a nan sai haɗuwa ta gaba insha Allah.
Kama kallon pensioners na Gombe Local Government suna roƙon addu'a wata 3 ba a biya su.
Pensioners na local government suna neman a taya su da addu'a, wai sun zo da magana. Yanzu wata 3 ko ba a biya su ba. Ha? To ya kai tsaki, amma suwaye ne masu biya ɗin? Ku gaya mana su mana da suka ƙi biya a je a same su. Ko ba haka ba ne?
Sai a tambaye ka, me yasa ka ƙi biya? In ba kuɗi ka yi bayani, to yaushe za a samu? Sai a faɗa musu. Magana ce fa guda ɗaya fa. Ai mulkin nan matsala ce, kuma matsalar shine kai ka nema, ba wanda ya nemo maka. Wallahi kai ka rubuta ma kace za ka yi. Ni yanzu ko shekara aka yi ba a biya fansho ba, ka isa ka tambaye ni? Ko za ka tambaye ni? Haka kawai a garbakan lafi ina fansho na. Ai wallahi wani yana kusa ma zai ce ma mahaukaci ne kai. Saboda ba ni ba ne, wanda ya je ya ja ma kansa, to shi za a tambaya. Kuma ina ba ma gwamnatoci shawara, wallahi tallahi irin waɗannan haƙoƙin su daina wasa da su. Wallahi a daina wasa da su. Maganar gaskiya guda ɗaya ce, irin waɗannan haƙoƙin suna da matsala. Don wani lokacin za ka samu, ni kam kamar na ji ana cewa, kamar fa na ji ban iya sani ba, ma'aikaci ana tara masa wasu kuɗaɗensa ko? A wajen suwa ake tarawa? To shi ma sai ka ga cewa mutum ya yi ritaya kuma ya kasa samu. Kuma an ce tara maka ake, daga kuɗinka aka tara. Wannan ya nuna waɗanda aka ba su ajiya ba amintattu ba ne? Ko amintattu ne? Don wanda aka ba shi ajiya amintacce ne, ranar da aka nemi ajiya zai dawo da ita. Ba haka ba ne? Fensho kuma wani alkawari ne wanda za a rinka biyan mutum. Ko? Yanzu misali duk masu mulkin nan da suke tafiya su ana ba su nasu fensho? Kamar gwamna in ya sauka ana ba shi nasa? Me yasa za a ba shi? Bayan ya ƙi ba mu wasu. Me yasa za a ba shi? A gaya mun dalili. Ya kamata ya bi layi. Idan 2000 gwamna ya sauka daga gwamnansa, to shikenan sai ya jira layin 'yan 2000 sai an zo kansu. Yes, abin da ya kamata a yi kenan. Amma ba yana 2000 ya ƙi biyan 'yan abin nan, 'yan 90 ya ƙi biyan su, sannan ya biya kansa yana 2000. Ya kamata ya shiga layi, kar ya biya kansa. Ya ce shi zai biya waɗancan, yana bin gwamnatin da za ta zo bashi idan lokacinsu ya zo a biya su. Ana yin wannan? Ba a yi? To tilka idan qismatun dhiza, wannan rabo ne na zalunci. Rabon zalunci ne wannan. To irin waɗannan haƙoƙin, yanzu misali zan bayar. Kai ɗin nan kai ne kai ritaya. Ba abin da ka iya, shekarar ka 30 da wani abu da biyar kana yi ba ƙasar hidima. Yanzu kai ritaya, ba abin da ka iya sai wannan aikin. Alkawari ne a dokar ƙasa cewa za a rinka biyan ka wata-wata ko fensho. Sai aka ƙi biyan ka, ina labarin ka kai karan kanka tukunna? Ina labarin matarka? Idan kuma mata kake da su, ina labarin su, da ya za a yi kuci? Ina labarin 'ya'yanka? 'Yan ƙanana waɗanda ba su yi karatu ba, kila kana biya musu. Kuma ya za a yi su ci abinci? Ba abin da ka iya sai wannan. Kuma an cinye ƙarfinka shekara 35, sannan an ƙi biyanka. Ko da daddare ka farka, watakila lokacin da Allah yake karɓan addu'a, ka ce Allah ya isa ba a biyan ba, zai kama su? Zai kama su tunda kuɗin suna nan. Wallahi zai kama su. Gwamnati, ku daina wasa da irin waɗannan haƙoƙin. Ku daina wasa da irin waɗannan haƙoƙin. Kuna biya ma kanku buƙata kawai kuna yin gaba da ku da muƙarrabanku. Don za ka samu duk wani kwamishina ba a riƙe masa nasa. Ko ba ka so da sai mun yi magana. Utul ujura, ku biya wanda ya muku aiki, qabla an yajiffa aruquhu. Manzon Allah ya ce tun kafin guminsa ya bushe. Ta yaya mutumin da ya shekara 35 yana aiki a ƙi biyansa, a biya mutumin da ya shekara 4 yana aiki? Kuna ganin akwai adalci? Ba adalci a ciki.
Wadda haza zulmun. Saboda haka gwamnati ki biya su kuɗinsu. Wannan ita ce gaskiyar magana. Kuma ba maganar wai a rarrashe ka dan kana gwamna akan wannan. Wani rarrashin ka za a yi? Haƙƙi ne, ba alfarma ba ce. Wala ba alfarma ba ce, haƙƙi ne a biya su. Ku ɗauka ku je ku gaya musu, tunda kuna nan a ciki, mun sani kuna nan. Ku ɗauka ku je ku gaya musu. Na sai pole, ni na siya a NEPA, na sai waya. Sannan wai NEPA ta zo ta ce mun itacen nata ne, wai pole ɗin nasu ne. Ce kai kai yanzu dan Allah dan Annabi. Wani ɗan sanda kuma har da tsayawa a ƙofar gida. Na ce kai kuma ame? Ɗan sanda. Na ce kai ame? Na ce za su zo, wallahi tallahi nan gaba kaɗan za ka yi ritaya kuma ba za su biya ka ba. Wallahi haka na gaya masa a gaban manajan su. Na ce wallahi tallahi za ka yi, za ka gama kuma wallahi ba za su biya ka ba. Na ce yanzu ake amfani da To waɗannan mutanen ko tsaki suka yi, Allah yana jin su. Tsaki wallahi. Sayyidina Umar ba Yahuda ya gani tsoho tukub yana tafiya cikin Madina. Ya ce kai, me ya faru da kai haka? Na ga kamar kana wahala. Shugaban ƙasa ne. Ya ce masa ya tsufa, ba yi da yara, kuma yana da wahala. Ba fa aikin gwamnati ya ba, kuma ba Yahuda ne. Amma Umar ya ce tunda ina mulki, ka tsufa irin wannan, baka da mai taimakonka, ka zo baitul mali a rinka baka wani abu kana hutawa. Saboda Allah, mutum ya tsufe na aiki da iyalansa da 'ya'yansa da wane ne duk ko sannan a ce wai ana ta nema wace wani addu'a. Kawai ku nuna mana su mu jami magana da su, su biya ku kawai. Magana ai ba ta addu'a ba ne. Ga maciji, ga sanda a hannunka, amma ka zo ka tsaya da tarbi kana ya ladifu ya mutu. Ai buge shi za ka yi kawai, ba maganar ya ladifu a ciki. اللهم صل على محمد وسلم، اللهم صل على محمد وسلم، اللهم صل على محمد وسلم. نستغفرك اللهم ونتوب إليك، نستغفرك اللهم ونتوب إليك. Ya Allah, ka sa a biya su. Ubangiji, ka sa a biya su. Muna addu'a Allah ya sa a biya su. Dukkan waɗanda suke cikin tsanani da kuncin rayuwa, Ubangiji Allah ka yassara musu. Waɗanda suka rasa, Allah ka ba su. Waɗanda ba su da lafiya, Ubangiji ka ba su lafiya. Mamatanmu da suka rasu, Ubangiji Allah ka gafarta musu. Idan tamu ta zo, Allah ka sa mu cika da imani. Wannan ƙasa muna roƙonka ya Allah ka warware mata dukkan matsaloli. Abubuwan da suka damu ƙasar nan, Allah ka yi maganin su ya Allah. Ubangiji, ka zaunar da mu lafiya kuma ka yassara mana, ka ba mu aljanna ya Allah, ka karɓi ibadunmu. ربنا هب لنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. اللهم إنا نسألك الجنة وما قرب إليها من قول أو عمل، ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول أو عمل. ربنا هب لنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.